Ina tare da dukkan tawagarku ko tawagarki, ina muku maraba, ina muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Amin, Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Da yake ba dole sai na yi turanci ba, yana da option na magana da Hausa ko?
Kwarai, kwarai.
Alhamdulillah, wannan tunani da kuka yana da kyau ƙwarai da gaske. Amma Bature ya ce wai "What is worth doing is worth doing well." Yanzu idan aka zo ana maganar sickle cell, shi me sickle cell? Ya za a gane? Amma bai tare kuke da dokta, ina ce za ku yi ɗan zane haka. Sickle ana nufin lauje, cell, which means cell ta tashi daga matsayinta na wanda abu kamar kwabo haka, ta karkace, wanda ya nuna cewa akwai matsala. Domin Hausa sun ce ba fakan fakan ne ke da shi ba, tsoma. Za a yi zane a takarda, idan za a faɗa mutane ko za a karantar da su, za a ce masu, kun ga yadda cell ɗin ko yake can yake cikin jini, yana tafiya don tabbatar da lafiyar mutum. Amma idan aka samu matsala, kun ga yadda zai koma, wanda ya nuna cewa ba zai iya yin aikin da ya kamata. To don haka, tun da mu masana ne kuma masu tausayi ne, kuma muna son jama'a mu, muna son a gudu tare a tsira tare, shi yasa muka fito da wannan abu, domin in muka gane masu wannan matsala, za mu taimaka musu insha Allah don su warke su koma daidai. Da kuma bayan wannan, akwai buƙatar a dawo 'yan drama. In aka gaya masu, za ka ga ana da za su acting, za su nuna ga kaza ga kaza, ana dariya, ana tafi, sai a ƙara fahimta. Sannan wannan program ɗin ya shiga a cikin rediyo, saboda rediyo ko birni kake ko ƙauye, za ka ji bayanin, kuma mutane za su saurara. Yanzu wanda ake fama da talauci, yunwa, idan aka ce za a yi wani taro a faɗi wani abu, sai wani ya ce, "Ni ne sickle cell ga ta cikin ciki, kwana nawa ba ci komai ba." Amma da sun ga an ce akwai wani ɗan ƙunshi haka, ko da rabin tiya ne aka rere ko masara ko dawa ko uba shinkafa, sai kun rasa wurin da za ku sa su, don kowa su ranka ya zo ya samu abin. Don haka ina kira gare mu da cewa idan aka tara mutane, a ɗan ƙara ba su bayani, tun da alhamdulillah ga colleague ɗina nan na gani cikin ku, na ajiye aji aiki a shaidar aji.
Allahu akbar.
Na sani ba ko gyaran amma aka yi in ci gaba da tafiya.
Allah ta je.
To, don haka yana da kyau a ɗan ba da lecture ga jama'a cewa gashi gashi gashi, kuma ta yadda za a gane. Sai in mun shekara turanci nan, wani na jin yana da da Allah ya rabu da su turanci shi ko sai ta wuce yin wasa. Don haka alhamdulillah, wannan shugaba da ta jawo wannan abu, an yi tunani da hangen nesa, kuma na tabbatar da insha Allah za a samu nasara a cikin wannan tafiya. Yana da kyau a shiga cikin rediyo, a sa ɗan rediyo suna faɗi, suna faɗi, suna bayyanawa, ana watsawa ko ina a jiya. Kuma a ce wannan abun ba selecting ake ba, duk wani wanda ake sha'awar a tabbatar da lafiya ta ya iya yi to. So ba tare da ɓata lokaci ba, mun ji daɗin wannan tunani da kuka yi, kuma Allah shi ba da nasara a
Amin, Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Allah shi ƙara
Amin, sahibul karamata.
Allah ya zama gatan ku ga dukkan
Amin, cikin
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Kuma Allah ya kare shi na a ciki.
Amin, marajin korau.
Godiya, assalamu alaikum.
Nan fa.